Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci zaman gaggawa tare da ganawa da manyan hafsoshin tsaron Najeriya a yau. Gwamnatin Najeriya ta daidaita lalata kadarorin gwamnatin ƙasar a matsayin ayyukan ta'addanci. 'Yan sanda a Najeriya sun haramta amfani da baƙin gilashin mota tare da dakatar da ba da lambar mota ta musamman. 'Yan bindiga sun kashe mutane 30 a wani hari da suka kai. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 27 ga watan Shawwal shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin Najeriya ta daidaita lalata kayan gwamnati ko kai musu hari a matsayin ayyukan ta'addanci. Gwamnatin ta ce lalata kadarorin gwamnati ko kai hari wuraren gwamnati daidai yake da ayyukan ta'addanci a faɗin ƙasar. A yayin wani zama da aka yi jiya a Abuja, wanda aka shirya da nufin kare kadarorin gwamnatin ƙasar, wato tare da kayan al'umma. An yi taron ne a babban birnin ƙasar. Daga cikin hukuncin da za a iya ɗauka akan wanda aka kama da karya dokar har da hukuncin kisa a ciki. A yayin taron, manyan ministoci a Najeriya kamar ministan yaɗa labarai da ministan Abuja da ministan sufuri har ma da ministan ayyuka na daga cikin waɗanda suka halarci taron. Ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad ya zayyana wasu kadarori da ake lalatawa a yanzu kamar ofishin 'yan sanda, ofishin hukumar zaɓe da layin dogo na daga cikin manyan kadarorin da ake lalatawa. Kuma duk wanda aka kama da aikata laifin lalata su na iya fuskanta hukunci daidai da na ta'addanci. Zaman da aka yi jiya a Abuja ya zo ne bayan samun hare-hare a kudu maso gabashin Najeriya, wanda ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB da lalata kadarorin gwamnati. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta haramta amfani da baƙin gilashin mota a faɗin ƙasar. Sufetan 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ne ya bayyana hakan a Abuja bayan wani zama da ya yi da kwamishinonin 'yan sanda da sauran manyan jami'an. Sufetan ya haramta amfani da baƙin gilashi mai duhu, wanda ya ce hanawar na da nasaba da matsalolin tsaro da ƙasar ke ciki a halin yanzu. Haka kuma ya jaddada haramta shingayen bincike a kan hanya, wanda ya yi wato wanda ya baiwa jami'an shawara da su yi amfani da damar wajen patrol a madadin hakan. Sannan Sufetan ya dakatar da bayar da lambar mota ta musamman wadda aka fi sani da spy. Sufetan Baba, wato Usman Baba, ya bayyana wasu manyan nasarori da rundunar ta samu. Daga ciki akwai kama manyan 'yan ƙungiyar IPOB da masu aikata fashi da makami, sai garkuwa da mutane da sauran muggan laifuka. Daga jihar Neja kuwa, mutane 20 'yan bindiga suka kashe yayin da wasu da dama suka jikkata a wani sabon hari da suka kai ranar Juma'a. 'Yan bindiga sun kai harin ne Zungeru na ƙaramar hukumar Wushishi ta jihar da wasu makwabtan garin. Baya ga mutanen da suka kashe da waɗanda suka jikkata, akwai wani mai riƙe da sarautar gargajiya da matansa biyu wanda 'yan bindigan suka yi garkuwa da su. Wasu mazauna garin sun bayyana cewar mutane biyu daga cikin 'yan bindiga suka harba, yayin da mutane 10, wato mutane 18 suka mutu yayin da suka fada wani ruwa don tsira da rayuwarsu. Har zuwa lokacin da muke kammala wannan labari, ba a ji daga hannun 'yan, wato daga ɓangaren 'yan bindigan ba wanda suka sace mutanen. Jihar Neja na fama da rikicin 'yan bindiga wanda har ta kai wasu na barin muhallinsu don tsayartar da rayuwarsu. Ko a kwanan nan ma akwai wasu ɗaliban Islamiyya maza da mata waɗanda wato 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, kuma har yanzu ba a sake su ba. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Kuna da damar bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo Kan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da damar bibiyar dukkanin kafafen sadarwar zamani namu kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da YouTube a Mujallar Matashiya. Haka kuma za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wata ganawar gaggawa da manyan hafsoshin tsaron ƙasar. An yi ganawar ne a yau a fadarsa da ke Abuja. Manyan hafsoshin tsaron Najeriya sun halarci ganawar, ciki har da sabon hafsan sojin ƙasar Najeriya Faruk Yahaya. Wannan ne taron tsaro na farko da sabon hafsan sojin ƙasan ya halarta tun bayan naɗa shi a matsayin hafsan sojin ƙasan Najeriya. Daga cikin waɗanda suka halarci ganawar akwai mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, sai Baba Gana Monguno wanda ke baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro. Sai dai ba a bayyana abin da shugabannin suka tattauna ba. Har yanzu majalisar dattawan ƙasar dai bata tabbatar da sabon hafsan tsaron ƙasar Najeriya ba, wanda aka naɗa shi bayan mutuwar marigayi Janar Ibrahim Attahiru wanda ya rasu a hatsarin jirgi a Kaduna. Ministan tsaro a Najeriya Manjo Janar Bashir Magashi mai ritaya ya tabbatar da cewar za a sauya fasalin tsaron Najeriya ba da jimawa ba. Ministan ya bayyana haka ne a yayin da ya gabatar wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sabon babban hafsan sojin ƙasar Najeriya Faruk Yahaya. Daga cikin waɗanda suka ziyarci fadar shugaba Buhari har da babban hafsan tsaron Najeriya Janar Lucky Irabor. Shugaba Buhari ya bayyana wasu dabarun aiki ga sabon hafsan sojin ƙasar a yayin da suka ziyarce shi. Bashir Magashi ya sake jaddada matsalar tsaron da ake fuskanta a arewa maso gabashin Najeriya da arewa maso yammacin ƙasar da cewar nan ba da jimawa ba za su zama tarihi. Sannan ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar nan ba da daɗewa ba za a ga sauyin gudanarwar al'amuran tsaro a ƙasar. Sannan za su yi amfani da dabarun yaƙi na zamani don ganin an shawo kan matsalar tsaron da Najeriya ke ciki a ɓangare daban-daban. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka mutane 30 a ƙauyukan da Nunu da Askawa da ke ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun zagaye ƙauyukan ne a kan babura kusan guda 80, kamar yadda rahotanni suka nuna. 'Yan bindigar sun kashe mutane 30 nan take tare da awon gaba da shanu da sauran dabbobi na mutanen garin. Haka kuma 'yan bindigar sun tafi da kayan abinci na mutanen garin. Baya ga mutanen da aka kashe, akwai wasu mutane da dama waɗanda suka samu muggan rauni a jikinsu.
Wasu mazauna garin sun bayyana cewar 'yan bindigar sun shiga ƙauyukan ne a ranar Lahadi da yamma, sannan suka fara harbi kan mai uwa da wabi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, SP Muhammad Shehu, ya ce suna ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin, sannan za su yi ƙarin bayani da zarar sun kammala bincike a kai. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Bala Fage, Masu da Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim, sai Khadija Ahmad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.